Na faɗa cikin wani bidiyo na cewa Lionel Andres Messi Cuccittini ba wai ya sake zuwa gasar cin kofin duniya bane kawai don ya sake lashe kofin. Sai dan akwai wasu abubuwa da Messi yake so ya ba ƙwallon ƙafa. Sai dan akwai wasu abubuwa da ya kasance Messi baya so yi ritaya ya tabba tare da ya ba duniyar wasanni ba. Irin mafi tasirin ɗan wasa Lionel Andres Messi a gasar cin kofin duniya a wannan lokacin muka fara ganin sa, World Cup 2026. Hat-trick na farko cikin aikinsa na ƙwallon ƙafa, ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke da mafi yawan hat-tricks a gasar cin kofin duniya, na farkon ya zo ne a World Cup na 2026. Mafi kyawun ɗan wasa Lionel Andres Messi mun gansa a group stage daga lissafin wasannin rukuni. Idan muka ɗauko wanda ya a baya, wannan ya fi kowanne ƙawa. Cikin wasanni guda uku, ƙwallon shidan da za ta kasance abin tunawa wadda take kunshe da hat-trick tare da ƙwallon tazara ta free kick wanda ta ba shi damar shiga cikin kundin tarihin jerin 'yan wasan da suke da mafi yawan ƙwallon da suka ci out of 18 a gasar cin kofin duniya. Hakan ya ba shi damar kasancewa a gurbi na ɗaya na kasancewa ɗan wasan da ya ci ƙwallo bakwai daga wajen akwati a gasar cin kofin duniya. Sannan Lionel Andres Messi ya samu damar kafa tarihin cin ƙwallo a kowane wasa na gasar cin kofin duniya. Wasan farko, na biyu cikin rukuni, na uku, matakin kora zagaye na 16, matakin semi final, quarter final, har ma da wasan ƙarshe. Round of 32 sabo da aka kawo, Lionel Andres Messi ya samar da ƙwallo, hakan ya taimaka musu suka doke Cape Verde. Duniya za ta iya ganin mafi tasirin ɗan wasa Lionel Messi daga lokutan da suka rage. Ba mamaki wannan shine wakilci na ƙarshe da za a yi Argentina a gasar cin kofin duniya. Ba mamaki wakilci na ƙarshe wanda Argentina za ta samu a wasannin ƙasa da ƙasa. Abinda muke jira, abinda duniya ke kallo, abinda duniya take jira, abinda muka sa ido a kai, abinda muke jira. Ba mamaki karo na farko Lionel Andres Messi Cuccittini ka iya kasancewa higher goal scorer a gasar cin kofin duniya. Yanzu dan wasa Messi shine dan wasa wanda ya shiga cikin kundi mafi yawan ƙwallo a tarihin gasar cin kofin duniya. Da jimillar ƙwallaye 20 ya kafa tarihin kasancewa ɗan wasa na farko, ko da nan gaba wani ya wuce sa daga lissafin ƙwallaye 20, wanda ya samu damar kaiwa matakin farko wanda best ɗinsa na farko ya canja daga lissafin lambobi. Daga masu sha, Messi ya canza namba ɗayan ya maida ita biyu, ziran shi yasa kundin ya kasance ƙwallaye 20. Yanzu Messi ya shiga cikin kundin tarihin gasar cin kofin duniya na mafi yawan samar da ƙwallo. Abin da ya rage shine higher goal scorer a cikin gasar bayan an lashe kyautar Golden Ball, mafi tasirin ɗan wasa a gasar cin kofin duniya lokacin yarinta da kuma lokacin tsufa, da kambun kasancewa World Champion. Duk da cewa a zagaye na 32 wani ƙalubalen da ya kasance abin duba, tasirin tawagar ƙasar da ta fito daga Afirka mafi ƙarancin citizens idan muka ɗauko lissafin population. Jinjina ga tawagar Argentina, jinjina ga Lisandro Martinez inda ya yaƙi da ciwon ACL, ya samar da ƙwallo da assist ya taimaka wa Argentina. Jinjina ga Lionel Andres Messi Cuccittini wanda ya kasance ya nuna tasiri da ba da gudunmawa wajen samun nasarar Argentina na tsallaka zagaye na 16. Wannan zai kasance abin duba a gabar da muke ganin mafi ƙarancin wasannin da suka rage wa Lionel Andres Messi Cuccittini a duniyar wasa. Da ƙarshe bari na rufe kundin nawa da wata Hausan da zai kasance 'yan teburin faɗayanka za su fassara. Yanzu lokuta ne da gurbin gidajen ƙwan da muke da shi, wanda za mu ɗauko daga lissafin kundin Kires ɗinka. Wane gida ne babu ƙwai? Wane gida ne yake buƙatar ka cike shi domin rufe babi, rufe wani littafi, rufe wata doguwar tafiya, rufe wani tarihi, rufe wani rubutun zinare, rufe wani inganci, rufe wata ƙawa wadda ta kasance ta zagaye duniyar wasanni? Idan mun haɗe a comment section, ni da ku za mu tattauna.